Na je wannan taro ne a matsayina na Naziru Sarkin Waƙa, ba a matsayina na tafiyan matasa ba, tafiyan matasa ba ce a wajen. Ni ne Naziru Sarkin Waƙa wanda aka sani mai waƙa. Yawwa, shi ne ya je wajen taron APC saboda entertainment. Kuma ba ni da katin siyasa na wata jam'iyya ko guda ɗaya.
Yau abin tambaya a nan shine, wasu na gani suna rubutu suna cewa zuwan da kai taron nan na APC ya nuna cewa ku da kuke cikin tafiyar matasa ɗin nan ba ku shirya haƙuri da wato abin da kuke da shi ba, sai kun shiga harkar siyasa ta wuraren manya-manyan shugabannin Najeriya da ake zargi da satar kuɗi da irin waɗannan abubuwan haka.
Shi gyaran ƙasar nan in za a yi shi a tsaya a yi shi. Na rantse ma da Allah, wannan taron da na zo, har na zo shi, ni ba wanda ya yi magana kuɗi da ni. Ko naira ɗaya, ka ji, na rantse ma. Aminci, aminci ni shi yake abu a guna, ba kuɗi ba. Masu maganar cewar kuɗi ko mun kasa haƙuri ko waye, bari musu wata tambaya duka. Tun da aka dawo aka gama zaɓe yau aka ce an gama, mutum ɗaya ya gayan taron siyasa da ya gani har zuwa yau, ko kuma kawai dan zan waƙe Uba Sani shine zai hana in yi abin da nake so na gyaran Najeriya. Ita fa Najeriya nan za a gyara ta fa ba a baki ba ne, ba a ido ba ne, ba a rubutu ba ne. A zuciya ne, zuciya za a gyara. Matasan su fito a gyaran mana. Kawai sai a koma gefe a ta rubuce-rubucen shirme. A fito a gyaran in gyaran za a yi. So amma matasa mun zo mun zauna, mun ɗebi rayuwarmu mun miƙawa, mun ɗau zuciyarmu mun miƙawa 'yan siyasa.
Kai kamar kai da kake waƙa ta siyasa, kake waƙa 'yan siyasa, kai ma baka shiga cikin wannan ajin da kake wa mutane nasiha ba misali?
Ba na ciki. Abin da yasa na ce maka ba na ciki, duk ɗan siyasar da za ka zo ka ga na waƙe, ka tsaya ka lissafa tsaf, ka saurari waƙa kaf. Wannan zuwa na taro ba Uba Sani ba, duk wani gwamna, in dai gwamna ne da yake arewacin Najeriya, in dai ina da kyakkyawar alaƙa da shi, kowace tafiya nake in ya kira ni zan amsa kiransa in na ga ina so. In ba na so ba zan je ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni duk taron da zaka gani, ko da taron siyasa ne ake yi, to ba siyasar ce ta kai ni ba. Saboda na ɗaya ba ganni da kayan siyasa ba. Da ni da wanda ya je tallan fiye wata gun duk ɗaya muke, kawai kai ne kake kallon wani abu. In sana'arsa ce ta kai shi, ni ma tawa ce ta kai ni. In dai ka fahimci wannan.
Wani faifan bidiyo da ke nuna mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa a wurin taro na jam'iyyar APC a jihar Kaduna na ci gaba da haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta. Shin me hakan ke nufi ga matsayarsa koko ga jagorancin da yake ciki na ƙungiyar tafiyar matasa? To domin ji daga shi Naziru Sarkin Waƙa ne muka samu bakoncin shi. A Hajji Naziru, barka da wannan lokaci.
Barka da Haji Zahraddeen.
Na har yanzu kana cikin tafiyar matasa ko ka ajiye ka koma cikin manyan jam'iyyu?
Ƙwarai da gaske, Ƙwarai da gaske ina cikin tafiyar matasa zuwa yanzu dai.
To amma kuma wasu suna cewa kamar kana nema ka tauna taura biyu, kana cewa kana tafiyar matasa ga ka kuma dumu-dumu kana waƙe Uba Sani, ɗaya daga cikin dattijai da tafiyar matasa suke cewa kamar bai kamata a ce dattijai ɗin nan ba suna shugabanci, gashi kai kuma kana waƙe shi.
To ina Uba Sani ba musulmi ba ne ba ne? Ko kuma in ma ba musulmi ba ne haramun ne in waƙe shi? Ko kuma kawai dan zan waƙe Uba Sani shine zai hana in yi abin da nake so na gyaran Najeriya? Ita fa Najeriya nan za a gyara ta fa ba a baki ba ne, ba a ido ba ne, ba a rubutu ba ne. A zuciya ne, zuciya za a gyara. Matasan su fito a gyaran mana. Kawai sai a koma gefe a ta rubuce-rubucen shirme. A fito a gyaran in gyaran za a yi. Wata nawa da fara muka fara tafiya.
To amma Hajji Naziru, wasu za su ce ba gashi yanzu an fito da tafiyar matasa ba, kuma matasa sun ce suna goyon baya, sun gan kama a ciki haka suna cewa ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa muna goyon bayansa, kuma kwatsam sai suka ganka a wurin 'yan siyasan nan da ake cewa ana son a ƙwace mulki a hannunsu.
Yanzu abin da nake so Alhaji Zahraddeen in gaya ma kai tsaye shine, Wannan zuwa na taro ba Uba Sani ba, duk wani gwamna, in dai gwamna ne da yake arewacin Najeriya, in dai ina da kyakkyawar alaƙa da shi, kowace tafiya nake in ya kira ni zan amsa kiransa in na ga ina so. In ba na so ba zan je ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni duk taron da zaka gani, ko da taron siyasa ne ake yi, to ba siyasa ce ta kai ni ba. Saboda na ɗaya ban ganni da kayan siyasa ba. Da ni da wanda ya je tallan fiye wata gun duk ɗaya muke, kawai kai ne kake kallon wani abu. In sana'arsa ce ta kai shi, ni ma tawa ce ta kai ni. In dai ka fahimci wannan.
Kamar abin da na dama na ga mutane suke cewa, wasu suna kamar zuwa ƙarƙashin bidiyon da aka yada suna cewa a ƙyale Naziru Sarkin Waƙa kawai kuɗinsa yake nema da sauransu.
Kamar ya kuɗi na ke nema? Duk wanda ya san ni ba a waƙa ya san ni ba, in an gayyace ni in yi waƙa shi kenan sai in ce ba zan ba. Ina ƙin yin abin da bai da kyau ba wai sai a siyasa ba. A rubutun waƙa ta ma in na san in na faɗi abu Allah zai tambaye ni in kasa bayaninsa, ba na yi. Duk waƙar da za ka je ka saurara, ka je ka zauna ka saurare ta ɗaya da in duk abin da ka ji na faɗa ɗaya biyu, ban ce dukka ba, na san za a iya samun wani. To ko ka same shi ba nufi na in ƙarya ba, kawai gaskiya ɗaya ce. Abin da na san zan iya iya ƙoƙari na in kare shi a gaban Allah shi zan faɗa. Ba wai yana nuna wai a'a dan kawai ina fafutukar a canja ƙasa sai ya zamana shi kenan kawai na daina na aji. Idan matasa suka tashi tsaye cak za a yi gyaran. Wallahi in ta kama, kai in ta kama a wani gun mu daina cin abinci don Najeriya ta gyaru za mu yi. Amma muna kama abun, matasa suna can suna jagaliyanci a social media, suna karɓar ƙananun kuɗaɗe a 'yan siyasa, suna su rubuce-rubuce, suna komai, duk ba a kalli wannan ba. Sai ni da tun da ka san ni, ka san na asali na ina harkata, menene abun me ake cewa abun tashin hankali a ciki? Babu, ba wajen Uba Sani ba, wani gwamnan ma ina da kyakkyawar alaƙa da shi za ka ganni a gunsa. Me kawai taron siyasa ne, ko ka ganni to ba taron siyasa na je yi ba. Ni an gayyace ni ne taro.
To amma kamar irin kalmomin da kai amfani da su wurin cewa a wannan waƙa da kai Uba Sani, kana cewa kamar kana kai ma ka ce Uba Sani, kai ma ka ce Uba Sani. Wasu shine suna ganin kamar anya abubuwan nan guda biyu za su iya haɗuwa, tafiyar matasa da kuma wannan goyon bayan Uba Sani, watakila nan gaba idan tafiyar matasan ta tsaye da ɗan takara a Kaduna ya za a yi kenan, shi kuma Uba Sani yana neman tazarci.
To Alhaji Zahraddeen, in tambaye ka. Ita tafiyan matasa da Kaduna ma za ta fara ko kuwa? Ba na amsa.
A to ai ku ke cikin ta, ku ya kamata ku ba da amsa.
To, tafiyan matasa za ta gyara Najeriya ne. Kuma yau ko Uba Sani kansa ya ce za mu yi tafiyan matasa, ba za mu ce masa kakka shigo ba. Ba wanda za mu ce kakka shigo. Kawai dai in za ka shigo, a dokokin da muke so mu sa shi ne kai ba ɗan jam'iyya ba ne, in ba ɗan jam'iyya ba ne kai wasalam wa kitabi. Ba ka da jam'iyya sai wannan tafiyar ita ce, ita ce taka, shi kenan. Ni to me ba tafiyan matasa ba kawai. Duk wata ƙungiya da za ta ce za ta kawo canji a Najeriya, in ina da hali zan ba ta goyon baya. Wannan ina yi ne da zuciyata kuma zan yi da duk abin da zan iya. Ba wai sai tafiyan matasa ba, duk wata ƙungiya da za ta kawo canji a Najeriya wallahi ina tare da ita. Abin da nake gudu yau kawai a ce an same ni da neman kuɗi da al'umma, in fake a bayan al'umma in nemi kuɗi da su. To Haji Zahraddeen, na ɗaya, ni in mulki tafiyan matasa ta kafa ba na cikin wanda za a iya cewa su zo su nemi minista. Na biyu, idan takara zan ta shugaban ƙasa ko ta gwamna, babu, ba sai ba tafiyan matasa nake jira in tura a gaba ta tashi in yi ba. Zan iya zuwa in ɗauko kuɗina, in na tara asusuna ya cika sai in fito in duk takarar da nake so.
Idan suna nake nema, ba tafiyan matasa zan bi ba. Lokaci mai tsayi zuwa yanzu Allah ya ban sunan nan. Idan wani abu na duniya zan nema da tafiyan matasa, ba haka zan ba. Duk inda zan je ana maraba da ni, da izinin Allah ana nema na. Na je wannan taro ne a matsayina na Naziru Sarkin Waƙa, ba a matsayina na tafiyan matasa ba. Tafiyan matasa ba ce a wajen. Ni ne Naziru Sarkin Waƙa wanda aka sani mai waƙa. Yawwa, shi ne ya je wajen taron APC saboda entertainment. Kuma ba ni da katin siyasa na wata jam'iyya ko guda ɗaya. Ko a baya da muka dafa wa Buhari ban yi jam'iyya ba. A yanzu ma da muka dafa wa Atiku ban yanki katin jam'iyya ba. Kawai in an zo, in na ga abin da zai zama wa 'yan Najeriya sauƙi, to zan dafa a tura, haka nake. Amma ba tafiyan matasa ba ce ta je wajen nan. Ni ne Naziru Sarkin Waƙa na je. Babu duk mai tunanin tafiyan matasa, mutanen da suke ciki, na nanata wa mutane, ba za su bari wani ya juya ya wani shirme ba. In suka ga za ka nemi kuɗi da su ko wani abu, za su fincike ka.
Yau abin tambaya a nan shine, wasu na gani suna rubutu suna cewa zuwan da kai taron nan na APC ya nuna cewa ku da kuke cikin tafiyar matasa ɗin nan ba ku shirya haƙuri da wato abin da kuke da shi ba, sai kun shiga harkar siyasa ta wuraren manya-manyan shugabannin Najeriya da ake zargi da satar kuɗi da irin waɗannan abubuwan haka.
Shi gyaran ƙasar nan in za a yi shi, a tsaya a yi shi. Na rantse ma da Allah, wannan taron da na zo, har na zo shi, ni ba wanda ya yi magana kuɗi da ni. Ko naira ɗaya, ka ji, na rantse ma. Aminci, aminci ni shi yake abu a guna, ba kuɗi ba. Kuɗi garin banza ne. Duk abin da za ka ban yanzu sai dai in tara ko in sai wani abin aji. Amma abin da za a ci, alhamdulillah. Abin da za a sa a sha, alhamdulillah. Abin da za a ba wa yara ilimi, alhamdulillah. Abubuwan rayuwa da za ka more, alhamdulillah. In ka ga na zo gu, ba ma wannan taron ba, kai ko taron biki, cire na sarauta, shi in an zo taron sarauta wannan na kan tsayawa a yi abin da ya kamata. Amma ko dina ka ganna a wajen, wallahi kashi 90 alfarma ce. Ina jin muna da alaƙa mai kyau da mutum, so kawai ni ina cikin harkarsa. Wanda yake cikin yunwa shine kullum sai ya tunanin kai ma a yunwa kake. To duk inda ya ganka a tsaye kawai kuɗi ka je nema. Duk inda ya ganka a tsaye kuɗi ka je nema. Idan yau gwamnatin Kaduna ko gwamnan Kaduna ya ce min ga wata alfarma, ya yi ne ba dan na tambaye shi ba. In gwamnatin Kano ko gwamnatin wani state ko gwamnatin wani state ta ce ga wata alfarma, ta yi ne ba dan na nemi ba. Kuma yau ko za a yi tafiyan matasa da ni ko ba za a yi tafiyan matasa da ni ba, zai canja wa tuwo suna ba. Menene ni buri na? Kawai a yi gaskiya, a yi ta kuma zuciya ɗaya, ba a baki ba.
Tun ɗazu kana maganar cewa matasa ba wasu ba su shirya wato samar da ci gaban da ake buƙata ba, kamar menene kai tsammanin, wani irin goyon baya kai tsammanin samu daga matasa a tafiyan nan da matasa, wanda kawo yanzu kake ganin cewa matasan nan ba su ba da shi?
Yawwa, alhamdulillah. Wato abin da nake so in gaya ma Hajji Zahraddeen shine, tun da aka ɗauko tafiyan matasa, abin da nake tunani in gani a wajen matasa, haɗuwa, a zo a haɗi a gu ɗaya. Ba wai wancan ya tsaya a gefe wai yana kallon a su wane ne za su yi ko a'a ai ba za a iya ba, a'a ba shi ba ne ba. An ce ka zo, to zo. An ce wancan ya zo, shi ma ya zo, kowa ya zo. In ka zo ka ga ba a yi ba, to kana da hujjar cewa ba za a yi ba. Amma mutumin da baka kusa da shi, baka san shi ba, ba kuma ka taya shi yin aikin ba, ka gaya mun yadda za ka zo ka ce wai bai ba. Mun zo mun matasa mu yanzu mun zauna wani iri. Bari ma magana masu maganar cewar kuɗi ko mun kasa haƙuri ko waye, bari musu wata tambaya duka. Tun da aka dawo aka gama zaɓe, yau aka ce an gama, mutum ɗaya ya gayan taron siyasa da ya gani har zuwa yau. Kai ba taron siyasa ba, wani abu ana yi a gidan gwamnati ka ganni ko a gwamnati, kai ba ma wannan ba.
Da wane gwamna ka ganni? Hatta gwamnan Kano da yake maƙocina, da wane gwamna ka ganni? Wallahi Alhaji Zahraddeen, barin gaya ma. Wallahi tun da aka ce Abba ya ci zaɓe na dawo gida, ba abin da ya ƙara haɗa ni da Abba sai da muka haɗu a wajen gaisuwa. Muka yi hannu da hannu da shi ya wuce. Muka haɗu da shi a gidan sarki, na kwashi gaisuwa na ƙara gaba. Babu, babu, babu wani gwamna a Kano, a Najeriya da yake da wai abin da zai burge ni wai in sai da mutuncin al'ummata, babu shi. Duk abin da fa gwamna zai iya maka, duk abin da gwamna zai iya maka ba wani abu ba ne da za a ce wai ya taka kara ya karya da za ka zauna kai ta ci ba za ka tsiyace ba ko ba za ka wahala ba. Wanda bai shiga alfarma gwamnati ba, bai riƙe kuɗi, bai sa shi ne ya ɗau kuɗi wani abu irin musamman kuɗi irin wannan. Babu. Duk ɗan siyasa nan da suke ciki 'yan uwanmu ne, ba wai burin mu su tarwatse ko su lalace ba, ba kuma don mun ɗauko wata tafiya wai za mu fito mu yi musu, ni in fito in musu kaga kaga in watsa in ko ka daina alaƙa da su, ba haka ba ne ba. Ko mun zauna, ko jiya da muka zauna da wani babba a cikin siyasar, abin da ya ce kai dai baka PDP baka APC, na ce a'a, ni kawai ɗan Najeriya ne mai son a kawo gyara. So in ina da alaƙa mai kyau da gwamnan APC da yake gari kaza, za mu yi alaƙar mu. In ina da alaƙa mai kyau da gwamnan PDP da yake gari kaza, za mu yi alaƙar mu. In ina da alaƙa mai kyau da gwamnan NNPP da yake gari kaza, za mu yi alaƙar mu. Haka nake. Ni ban yadda wai wani
To amma Naziru, kamar ga zaɓe ya taho na 2027, kuma kana cikin mutanen da aka sa a gaba, wato kamar jagorori, na tsammanin kamar ku tara ne ko lead conveners, wato jagorori na tafiyar matasa ɗin nan. Idan har ta kai ga lokacin da za ku fito ku kafa jam'iyyar siyasa, ku tsaye da 'yan takara a jihohi daban-daban, gashi kuma kana da alaka da waɗannan wato gwamnoni da ka lissafa a wurare daban-daban. Ciki ya zaka kenan misali gwamnonin, buƙatar gwamnonin zaka fifita ko buƙatar tafiyar matasa?
A'a, wannan ai wani abu ne daban kace. Wannan movement ne, waccan kuma kace in mun kafa jam'iyya ko? So jam'iyya tana da bambanci da movement. Jam'iyya ba ma za ka shiga ka zama ɗan jam'iyya ba, ka je kana tallata kuma aƙidun wasu. Zai zama ka yi laifi ko da a kotun an tsaye da kai za ka samu matsala. So balle kuma a'a, mu da muke ganin ga wata hanya da ake ganin za a iya samo canji a ƙasar nan. Babu, amma yanzu movement ake yi. Shi kansa wannan movement ɗin da yawan mutane gani suke kaman ba zai yiwu ba. Mu dai muke jajircewa da addu'a da naci da yau gobe wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, duk mu ɗauke kai. Wannan duk rubuce-rubucen da wannan da ake ba abin da za su yi min, ni zan ɗauke kaina ne in ci gaba da harkar gaba. In ka yadda na zo gyara ne, ni na san shi na zo, shi zo mu yi. In baka zo mun yin ba, baka da wani bakin magana. Wannan shine maganar gaskiya.
Idan na fahimta kenan har yanzu dai kana cikin, kamar da kai magana a taƙaice, har yanzu kana cikin tafiyar matasa, ba gudu ba ja da baya.
Wannan haka yake. Ai bari in gaya ma Alhaji Zahraddeen, ko ba na cikin shugabancin tafiyan matasa, ina cikin tafiyan matasa, musamman duba da yadda da wasu da na yi sun shigo tsakani da Allah ne. So ko yau na ce na fita daga cikin matasa, tafiyan matasa, wallahi ina ciki. Saboda me? Duk sanda abin da zai zo na gaya maka za a taimaka wajen gyaran ƙasar nan, to ina nan. Ba tafiyan matasa ba, ko wata ƙungiyar daban aka yi, ko wani movement ɗin aka ɗauko na ga zai taimaki al'ummar Najeriya, zan mara masa baya, zan bi. Ai burin mu me kawai a wayi gari a ce Najeriya ta gyaru. Wannan shine.
To yanzu kamar tunda dai muna magana ne akan tafiyar matasar, kuma ka ce har yanzu kana cikin ta, menene kake ganin ya kamata matasa da ma mutanen Najeriya su yi la'akari da shi domin goyon bayan wannan tafiya taku ta matasa?
Wato abin da nake so matasa su gane, idan har gobe zai zama dan kuna da bambancin aƙida da wani, ko kuna da bambancin mazauni da shi, a ce wai a ɗauko tafiya ka dinga yi mata wani kallo, to fa Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba.
Akwai matar da ta ce min matasan Najeriya baki ɗayansu ba gajiyayyu ne, ba za su iya tashi su yi gwagwarmayan nan ba. So amma abin da na ce mata, ni nuna mata ya ce ban yadda ba. Muna so ne mu gwada. Muna so mu gwada. Wataƙila naci ne abin bai samu ba. Haka Allah yake ikonsa. Mutum kaɗan sun fara sai ka ga lokaci ɗaya in lokacin ya zo ya zama abin da ya zama. So kuma a hankali muna gani ana matsawa, a hankali muna gani ana matsawa. Idan ta kama mu matsa, mu fita, za mu fita. Kuma wannan maganar da nake maka fa, ba wai a iya mutanen waje ba ne ba fa suke magana. Har ko da shugabannin na cikin tafiyar sun tambayan ya za su gani a wani gu irin haka. Kuma da sam amsar da ka ba su na ba su. In kun yadda na zo aiki ne ku yi aiki da ni. In ba ku yadda na zo aiki ba ne ku yi waje da ni, ku ɗebo wanda kuke ganin sun zo aiki, mu mu goya baya, mu yi muku fatan alkhairi, mu ba ku shawara. So amma matasa mun zo mun zauna, mun ɗebi rayuwarmu mun miƙawa, mun ɗau zuciyarmu mun miƙawa 'yan siyasa. Ba mu da aiki, a ɗauko a raba kuɗi da bai kai ya kawo ba, a zo a samu mai ta ƙarya.
Idan kai wannan magana na san wasu za su rubuta su ce kamar kai da kake waƙa ta siyasa, kake waƙa 'yan siyasa, kai ma baka shiga cikin wannan ajin da kake wa mutane nasiha ba misali.
Ba na ciki. Abin da yasa na ce maka ba na ciki, duk ɗan siyasar da za ka zo ka ga na waƙi, ka tsaya ka lissafa tsaf, ka saurari waƙa kaf. Kuma yanzu misali sai na zo a matsayina na mawaƙi sai na waƙe ma ɗan siyasa. Za ka kalla waƙar in ma lokacin zaɓe ne kawai ta nema ka je ka zaɓe shi. Za ka tsaya ka duba ne ka ga abin da ya maka ka zaɓa, abin da bai maka ba ka bari. Kuma yanzun nan na gaya maka, na ce in an ɗau hanya za a yi gyaran Najeriya. In ta kama kowa ya bar abin da yake yi. A daina cin abinci, Najeriya za ta gyaru, za mu daina mu zo. So amma wai wasu ne a gefe su suna
To amma wai ba a ɗauki hanyar gyaran Najeriya ba ne ba yanzu misali?
Babu, ba a ɗauke ta ba, in gaskiya zan gaya maka, ba a ɗauke ta ba. Yanzu dai muke ta lissafi miyo nan miyo nan, irin wayannan abubuwan za su yi ta zuwa, mun san da su. Mun san da su.
To yanzu da suwa da suwa kake ganin ya kamata su yi gyara?
Kuma normally bari in gaya maka, barin kai ka tukuna. Idan ka ɗauka tun da aka yi siyasa, tun ran da aka yi zaɓe zuwa yau, wallahi na rantse ma da Allah in ka ƙirga waƙoƙin siyasar da na yi, baki ɗaya ba za su cika ma hannu ɗaya ba. Kuma kullum ta Allah ana waƙa, ana kawo waƙar siyasar a daɗin zuwa yanzu. Amma ba ra'ayina ba ne. Ni kullum ina tafiya ne da me, da zumunci da mutunci. So in mun haɗu da kai wasu dalilai na suka sa naima zan ma. Amma wai don naima waƙa ka yi abin da ba daidai ba kuma in bi ka? No, ba haka ake ba. Yanzu dan kai ka zo ka yabe ni, sai kuma kana gaba sai ka zo ka ganni ina aikata laifi. Me zai kawo ka zauna? Ai farko zaton ka na yi a mutum na gari. To daga baya kuma sai na ga ba haka ba ne ba. Zan ajiye in zauna. Ai ni ba masumi ba ne. Ba kuma Allah ba ne, ban san komai ba. Sai abin da Allah ya sanar da ni. So ban sani ba, dama mara kyau ne sai na ganka mai kyau. Sai in daina ƙiyayyar da nake ma sai in dawo ina yabanka saboda na ga mai kyau ne. A'a, ban sani ba kai mara kyau ne na gan na ɗauke ka a mai kyau. Sai in daina sai in dawo ma zaton mai kyau. Haka rayuwar take. Amma ina tabbatar maka maganar jagaliyanci na kan social media, a je a ta rubutu, a ta rubutu kullum kullum, karɓo kuɗin ake a raba a ce a je a yaɗa ƙarya.
To a ƙarshe
Babu, ka ɗebo kaf waƙoƙi na ƙarya ne ka ajiye wani da na zo na zubga ma ƙarya, na zuba ma ƙarya. Duk wanda na yaba ka je ka tsaya ka kalle shi. Duk abin da na faɗa a kansa ka kalli abin da na faɗa. Kada ka kalli kai mai kanka yake ji. In waƙar kake ji zauna ka zauna ka ji. Daidai ruwa daidai tsaki, haka muke. Allah zai tsayar da kai, za ka faɗa kowanne.
Kowace kalma zaka, kowane harafi za ka yi bayaninta.
Ka yi magana cewa da alama ba a shirya gyaran Najeriya ba, kamar da me da me me kake ganin ya kamata a yi domin a gyara Najeriya nan a tafiyar matasa da ma wajen tafiyar matasa?
Zahraddeen, abu ɗaya muke maimaitawa, amma bari in dunƙule ma shi. In matasa suna so a gyara ƙasar mu, inda gasken ne sun shirya su gyara ƙasar nan, abu ɗaya ne. Kowa ya ɗauka shi mai laifi ne, yanzu zai gyara. Kowa ya ɗauka shi mai laifi ne, yanzu ya zo ya gyara nasa laifin, ya ba wasu shawara. Ɗaya kenan. Sannan kowa ya ji a ransa shi baya son shugabanci. Ni ba na son shugabanci, ba shugabanci zan ba, a ba wani. A'a, wannan ya ce a ba wannan, wannan ya ce a ba. To wannan lokacin ne shi ne. Amma yau ƙungiya wayancan sun yo, wayancan sun yo, wayancan sun yo, wayancan sun yo, wayannan sun yo. Wayancan sun je suna zagin wayancan, wayancan suna zagin wayancan, wayancan suna zagin wayancan. Kuma me isa duk ƙungiyoyin da ake da su ba wacce aka sawa ido sai tafiyar matasa? Saboda me? Mutane ba a shirye suke da ai gyara ba. In mu ne ake gani a ciki, a'a, waɗansu da suke da capacity su matso, mu mu ja baya, mu koma mu muku irin aikin da muke yi na waƙa, mu tallata ku, mu motsa inda ya kamata mu motsa. Mu ba matsalar mu, ni dai wallahi azim ba matsala ta a ganni a cikin tafiyar ba ne. Hasali ma dukkanmu da na sani da yawanmu daga ciki, kowa yana ajiye abinsa ya zo abin ne. Ba wanda yake tara mana kuɗi, mu muke yi da kanmu. Ba wanda yake shigan mana wata tafiya, wasu ne daga cikinmu, mu muke yi da kanmu. Ba wani lokaci duk Larabar duniya sai mun tsaya mun yi mitin, Juma'a an yi na Laraba wanda yake namu, duk Laraban nan sai mun yi attending. Ba mu da abin da za mu yi ne? Tsare-tsare kala-kala, an ba wannan zai je, wancan zai je, wancan zai je, wa yake biyan ka? Ba wanda zai biya ka. Yau da ma a ce abubuwa ne na kuɗi suke zuwa gasa ana kallon su, shine mutane za su yi zargi. So matasa, abin da zan gaya muku kawai shine kowa ya sa a ransa ya haƙura da ƙarya da ci da haramun. Wannan shine kawai maganar gaskiya. Za ka zo ka shi kana kallo, za a zauna a ƙirƙiri ƙarya, a ɗebo ta, a bayar da kuɗi, a ba mutane su yaɗa ta. Haka fa ake tafiyar. Wannan shi ne idan muka tattara wannan muka ajiye, ba kuma mu ɗau su iyayen namu abokan gabanmu ba ne, ba shi ba ne ba. Su kansu da sun ga mun yi hankalin, wallahi za su saki. Yanzu ba mu yi hankali ba ne, Alhaji Zahraddeen. Da sun ga mun yi hankali, wallahi za su saki. Kaman kai ne yanzu kana tafiya da ɗanka kullum wajen aiki, sai ka ga wannan ɗan naka bai da aiki, hankalinsa yana ta kan shiririta. Kana ta gwada shi yana shiririta, ka ga yadda sanda za ka ɗau abu ka bashi.
To bari ina ga mi sallama ana, amma kafin mi sallama, Naziru Sarkin Waƙa, ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka gaya wa jama'a wanda ban kai ga na tambaye ka ba.
Yawwa, to abu ɗaya ne. Ina so in shaidawa jama'an Najeriya duka, ko in shaidawa matasa shine, kullum in wani abu ya faru, musamman a arewacin Najeriya, sai mu ce manyanmu sun yi shiru. Manyan da muke nema fa babu su. Mu ne manyan a cikin matasa suke, amma su kansu manyan wai sai su tafi neman manya. Manyan nan babu su irin wanda muke nema. Abin da ya sa ce muku babu su shine, da ka yi magana ka ce manya, za a fara lissafa ma irin su IBB, irin su ire-iren waɗannan dattijan za a lissafa ma. Yanzu waɗannan dattijai ne, lokaci ne da ya kamata su koma su zauna su huta, su gama da duniya lafiya. Ba lokaci ba ne da za su fito su yi mana gwagwarmaya. Gwagwarmaya tamu ce, mu ne, mu koma baya.
Lokacin da su Sardauna suka yi gwagwarmayar, a shekaru nawa nawa suka yi? So mu daina tafiya neman manya, manyan matasan ne, suna cikin matasan. In ka ji an ce manya a irin wannan fagen, shine murya ɗaya, magana ɗaya, kai kai magana, ni in magana, wancan ya magana, a ji maganan mu iri ɗaya ce. So wa'annan maganganun su ne manya. Yanzu mu sani wa'yancan da muke nema ba manya ba ne, dattijai ne. Yanzu ne za mu zo mu nemi manya. Wannan shine maganar gaskiya. Mu daina wa kanmu ƙarya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.